Mai tare da Albarka Rediyo a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Taskar Mawaƙa, wanda ke kawo muku fitattun jarumai daga ko'ina a cikin wannan nahiya, ku yi musharaka da su a wannan shiri. A yau shirin ya yi muku babban kamu, inda muke tare da wani fitacce, kuma za ku ji sunansa kai tsaye daga bakinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adam Abdullahi Zango, mawaƙi kuma a jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Duk wanda ya ji wannan suna a daidai wannan lokaci, na san zai san cewa ba bakon suna ba ne. Ka kai kamar kimanin shekara nawa kana fina-finai a masana'antar Kannywood?
Akalla yanzu dai zan iya cewa na kai shekara 15 zuwa 16 a cikin wannan masana'anta ana gwagwarmaya da mu.
Ko za mu iya jin wasu nasarori waɗanda kake alfahari da su wanda aka samu a cikin wannan masana'anta?
To ai abin da zan iya cewa nasara a guri na suna da yawa, amma dukkan su jam'i ne. Shine na shigo harkar bani da komai, yau kuma na samu abubuwa da dama. Na yi suna kuma na samu rufin asirin da zan iya riƙe kaina da iyalaina da iyayena da wasu ma da suke yan uwa da waɗanda suke kusa da ni. Don haka wannan ni nasara ce a gurina a wannan tsawon lokacin. Abin da Allah ya min a cikin harkar ita ce babban nasara da yau na zama wani a duniya wanda na da alfarma ta ko'ina cikin ƙasa da wajen ƙasar nan.
Akwai wani abu da kake tunawa wanda zaka iya jin kayi nadaman aikata shi tun daga lokacin da ka fara aiki a masana'antar Kannywood?
Eto, a kusan kowane abubuwa da nake yi a cikin masana'anta na babu wanda nake da na sani. Ɗaya da nake da na sani shine harkar siyasa. So zama da 'yan siyasa, ko in ce mawaƙan siyasa ko wanda suke siyasa, sai ya jefa na a ciki, wanda nake ganin cewa ita ma wata hanya ce da zan iya samun wani abu, ko kuma hanya ce da zan iya ba da nawa gudunmawan wa addini na da kuma ƙasa. To sai zama na cewa ashe game ɗin ba na irina ba ne.
Kai ka bambanta da sauran jarumai, za mu iya cewa kana taka rawa kala daban-daban a wannan masana'anta. Na farko dai mun san kai makaɗi ne kuma mawaƙi ne, sannan kuma ga ka jarumi, har ila yau kuma kakan ba da umarni kuma kakan ɗauki nauyin wasu shirye-shirye. Shin menene sirrinka a wannan ɓangare?
Sirrin kawai jajircewa da haƙuri da kuma addu'a shine ya kai ni ga wannan matsayin waɗannan abubuwan, saboda ni mutum ne mai zuciya wanda dukkanin abin da na sa a gaba, idan na ɗauko mutum nake so ya yi min da saboda ya iya, ya fara bani matsala, sai raina in ya ɓaci sai in ce sai na koya. So waɗannan abubuwan su suka kai ni ga koyan editing ɗin da koyan directing ɗin da producing ɗin da script writing ɗin da dukkanin wannan abubuwan da kake ganin nake a cikin masana'antar. Duk wannan abin ne ya jawo min. Idan na ba mutum aiki na ce ya tsaya kai da kafa ya min, sai ya fara min walawala, so zan iya koya, dan na san cewa babu abin da ya fi ƙarfi na, sai dai idan ban sa raina zan koya ba, kowane irin abu ne. Don haka wannan dalilin ya sa na koyi waɗannan abubuwan. Amma abin da na fi takama da shi a cikin wannan masana'antar shine acting, waƙa da kuma directing. Duk sauran abubuwan ana dan manage ne kawai.
Na a baya baya akwai wani abu da ya ɗauki hankalin mutane wanda ba a taɓa samun wani jarumi ko wani mawaƙi da ya yi irin wannan abin da kai ba. Labari ya bazu cewa ka ɗauki nauyin wasu ɗalibai a kan karatunsu. Shin menene gaskiyan wannan al'amari?
Eh, gaskiya ne, na ɗauki nauyin ɗalibai 41 marayu, amma a garin Zaria. An saka su a wata makaranta wadda za su yi shekara 3 a cikinta, daga SS1 zuwa SS3 ne, babu ƙasa da wannan. Gaskiya ne, saboda ko da ban faɗa ba dai, irin yadda aka yi ƙoƙarin lallai sai an ƙaryata abin a lokacin da ya faru, shi yasa abin ya zama na ko ina ma aka sani. Ka san lokacin da aka ce lallai idan mutum ya yi abu sai kun nuna wa duniya bai ba, so sai kaga kuna ta ƙara ɗaukaka abin, saboda abin da yake iya dannuwa shine ƙarya. Gaskiya kan da yadda ka danne shi sai ya samu ƙofar da zai fita.
Har yanzu akwai wata mata dattijuwa ce wanda tana makanta lakabi da Mamar Zango. Shin ko akwai wata alaƙa ya zuwa yanzu tsakaninka da ita?
To ai mamunan Zango zaka ce, saboda in ka ce Maman Zango, na san waɗanda suke buƙatar gani na, akwai wanda suka ganni ma already a ƙasashe a cikin Najeriya da wajen Najeriya. To a cikin maman kai wanne ka sani wanda kake buƙatan ka ji bayani daga bakina?
To ita dai wannan sunanta kawai Mamar Zango, wanda har tana cewa ba ta so ta mutu har sai ta haɗu da Zango.
Oh, Oh, na fahimta. Tana garin Naija ne, sunan ƙauyen su Makera. Har yanzu Allah bai bani ikon naje ba, amma a cikin watan da za mu shiga insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga naje na ganta, saboda ai ka san mu 'yan adam matasa sai mu riƙa baiwa tsofaffi mutuwa. Ita bata sani ba, ni ne zan riga ta ma ko ita ce ta riga ni bata sani ba. Da haka ba ita bace yanzu kaɗai mai tunanin cewa bari ta cika alkawari. Ni ma ban sani ba yau ko gobe ko anjima. Don haka zan yi alkawarin da na ɗauka, za ta ganni insha Allahu. Ba za ta bar duniya ba, ni ma ba zan bar duniya ba sai na je na ganta mun gaisa. Wannan shine alkawarin da na ɗauka.
To idan muka dubi ɓangaren siyasa kamar yadda ka taɓo a baya, shin menene alƙiblar Zango a wannan siyasa da ke tunkaro mu?
To ni gaskiya na yi kuskure a baya wajen tallata wasu mutane waɗanda ban yi tsammanin abin da za su yi zai zama cewa babu tausayi a ciki ba. Amma yanzu dolan dole kafin ka nuna mutum ka ce a zaɓe shi, ya kamata ka yi bincike a kai ka gane cewa zai taimake ka, zai taimaki talakawa, kuma zai taimaki mutanensa. Saboda a kowane lokaci kawai idan aka yi mana daɗin baki muke sai mu faɗa cikin tarko, mu fito mu ta tallata mutum muna faɗan ƙarya da gaskiya wajen ganin cewa sai an zaɓe shi, mu kuma ba mu san shi ba. Don haka ba daidai ba ne. Shi yasa idan kana son ka san wani sai ka duba abokanansa. Da haka duk a cikin abokanansa idan ka ga cewa barayi ne ko 'yan shaye-shaye ne ko 'yan kaza, to shi ma haka yake. Don haka idan za mu zaɓi mutum mu duba su waye a tare da shi. Barayin gwamnati ne? A'a. Masu taimakon talakawa ne? Don haka sai mu san cewa wannan mutumin nagari ne, bari mu tallata shi mu faɗa. Sannan a cikin waƙe-waƙenmu muna ɗauko tarihi na ƙarya mu saka wa mutum saboda muna buƙatar talaka ya ji ya yaba da cewa shi mai taimako ne, ya gina masallaci, ya yi kaza, ya yi kaza. So wannan alƙibla ta nan gaba 2023 in muna da rai, ba zan zama daga cikin irin waɗannan mawaƙan da suke faɗan ƙarya a ciki ba. Duk mutumin da zan nuna, in Allah ya zan yi ƙoƙari ko nawa zai bani, zan yi bincike a kansa, kuma in zan yi faɗi wani abu zan faɗi gaskiya. Saboda me? Yanzu dai mun gani ya kamata lokacin da muka fito muka ce a zaɓuwa ne, idan yayi ba daidai ba ya kamata mu fito mu ce wa mutane mun yi kuskure, mu ma da muka sa aka zaɓuwa ne, don haka mu canza. Wannan shine abin da ya kamata. Idan shi wani ya kuskure mu fito mu waƙa yadda muka yabe shi, mu waƙa mu faɗa masa, saboda sanda suke zaɓen su ko kuma suke ƙoƙarin yin campaign muna kusa da su, kirin zaka buga waya ɗauka, amma bayan sun ci sun manta da mu. Da haka ba sa ba mu chance da za mu zauna ma mu ce wane ga fa halin da ake ciki a area da aka zaɓe ka, in sanata ne, in gwamna ne. Mun wuce wannan, ai mu almajirai ne a gurin su, kuma sun ba mu abin da su ba mu, mun musu abin da musu, da haka ba mu da amfani. Don haka dole a wakan za mu koma mu sake faɗa musu gaskiya kamar yadda muka faɗa muka ce a zaɓe su. Yanzu mu faɗa wa talakawa saboda talaka ya san cewa mu ma muna bakin ƙoƙarin mu akan gyarawa, ba wai kawai abin da muke jira mu yabi mutum ba ne ko da yana yin ba daidai ba. To wannan shine alƙiblar Zango a nan gaba idan siyasa ta dawo, da duk mutumin da Zango zai bi insha Allah.
Na'am, idan yanzu kuka kunna rediyon ku, kuna tare da Albarka Rediyo ne akan mita 97.5 cikin shirin nan na Taskar Mawaka, inda muke tattaunawa da jarumi Adam A Zango don jin irin gwagwarmaya da yayi da kuma irin nasarorin da ya cimma. Idan muka dawo ɓangaren harkar fim, akwai a kwanakin baya mun ji cewa Zango ya tattara ya koma Lagos. Gaskiya ne?
Eh, a wannan lokacin mutane ba su fahimce ni ba. Na raba kafa ne. Dukkan abin da aka ce maka in wata hanya ta toshe, to ba tsayawa za ka yi ka tsaya sai ta buɗe ba. Harkar ma a lokacin ta lalace, ba mu iya yin fim nagartacce, ba mu da kasuwar da za mu kai, gidan TV ba su siya, ba mu da platform da za mu saka fim ɗin mu a kalla a siya. Abubuwa da yawa babu, mun tsaya cak ne kawai. Mu da muke manya ba zai yi mu koma yadda ake yin waƙoƙi da yan irin wannan series ɗin na YouTube da ake da ƙananan fina-finai, ba zai yiwu mu koma baya mu ce za mu riƙa yi saboda muna so mu ci abinci ba. Wata hanya muke da ita za mu iya zuwa mu sake saka kuɗinmu ko kuma mu yi harkar da za mu samu kuɗi a matsayinmu na manya. Mu bar yaran da suke tasowa su ci gaba da su ma buga-bugansu, don mu ma kafin mu zama haka wannan hanya muka biyo. Kashe 50,000 ka yi waƙa ko 100,000 kaza, mun wuce wannan gurin, bai kamata mu yi reverse ba. Duk yadda yunwa ko kuma rashin kuɗi ya sa bai kamata mu koma baya ba. So wannan dalilin ya sa ina da abinci a Lagos, ina waƙa, ina kaza, ina kaza, da haka in na raba kafa na zan iya making. Wannan dalilin yasa na raba kafa na. Iyalai na, mahaifiyata, yana duk suna Kaduna. Dan haka ko tafiya ta Lagos ba shi ya nuna cewa na koma Lagos na rabu da arewa ba. Babu dalilin da zan rabu da arewa.
Na'am, wannan harka ta corona na tabbata ta kawo matsaloli da yawa a cikin tafiyar ku. Shin wani ƙalubale kuka fuskanta a lokacin wannan corona? Sannan kuma kamar yadda ka ambaci maganan YouTube ɗin nan, yan ƙananan fina-finai da ake, shin wannan fina-finai su ma Sun kawo muku tasgaro a cikin harkokin gudanar da shirye-shiryenku?
A'a, maganan YouTube ba ta kawo wani taskaro a cikin harkar fim ba. Ta ma ƙara sa wasu ne a ciki suna samun abin da za su ci su rufa wa kansu asiri, saboda shi ne daidai da su a wannan lokacin. Nan gaba idan suka yi making suka samu, za su batta su koma tunanin bari su yi fim don Netflix, bari su yi fim don sauran ƙasashe suke iya sayar da fina-finansu. Ita YouTube wani abu ne kawai na samun 'yan canji. So don haka waɗanda suke yin fina-finan YouTube da waƙoƙin YouTube a ci gaba ne sosai a gurinsu. Masana'antar ma ci gaba ne a gurinta. Saboda me? Saboda ita YouTube ba CD ba ne ballantana ka kure ta ko gidan TV. A'a, platform ne wanda ta fi shekarun da dama. Idan zaka yi fim miliyan za ta ɗauka. Da haka baka da ranar kure ta. In kai abu mai kyau a kalla, in baka yi ba a rabu da kai da kayanka. Don haka ba matsala ba ce a Kannywood. Harkar kuma corona wannan ya taɓa kowa ne, amma ina tsammanin cewa muna ɗaya daga cikin wanda ya fi affecting. Saboda me? Ba mu iya zuwa biki, ba mu iya zuwa show, ba mu iya zuwa gala, ba mu iya zuwa wani wuri mai performing inda za a biya mu kuɗi. Don haka abin da ka tara a wannan lokacin shi kake ci, saboda gwamnati bata duba mu ba a matsayin mu na wanda mu ma mun taya ta wahala, ta manta da mu. To ko menene biyo ba ya kamata a riƙa tunawa. So corona gaskiya ta taba mu, mun sha wahala, saboda wanda ya tara ya dan ya wahalarsa ta yi kaɗan, wanda kuma bai aje komai ba dama sai ya fita yake samowa. Gaskiya sun an shiga masifa sosai, sai dai kawai mai fatan Allah kada ya ƙara kawo irin waɗannan abubuwan.
To a ƙarshe, masoyanka da suke tare da mu a daidai wannan lokaci, ko akwai wani sako da zaka isar gare su?
To masoyanmu dai kullum ni magana ta shine fahimta, a riƙa fahimtar mu. Kullum ana mana kallon marasu amfani, amma sai gashi Allah ya kawo wani lokaci wannan yanayin da ake ciki, wai sai gashi mutanenmu na arewacin Najeriya suna buƙatar taimakon celebrities su fito su yi protest saboda halin da ƙasa ke ciki. Magana a nan shine, me yasa mu ba ma ramin kanmu? Mu ake kashewa, mu ake yanka, mu ake kamawa, mu ake kaza, mu ake kaza, ane mana abubuwa da dama waɗanda muna cikin tashin hankali da neman taimako, amma ba mu yi zuciya don kankin kanmu mun fita mun yi protest don gwamnati ta ga halin da muke ciki ta ɗauki mataki ba, sai da wasu suka fara yi a kudancin Najeriya sannan muka ce bari mu ara mu kwaikwaya mu ma mu saboda me? No, ashe bai dame mu ba. Inda ya dame mu, mu za mu fara yi su su kwaikwaya. A cikin kashi 100 abin da suka fito suke protest a dakatar musu da shi, kashi 5 ne a cikin namu. Hasali ma abin da suke buƙata a dakatar din mu za su yi mana amfani a arewacin Najeriya. Don haka mu ne ya kamata mu protest, mu ne ya kamata mu yi duk wani abu da za mu yi domin gwamnati ta dube mu ta taimaka mana, saboda ba a iya zuwa gona, ba a iya tafiya akan wannan, sai dai ka bi layi ka hau train. In za ka hau mota kana tafiya ne kana addu'a, kana tafiya kana tunanin za ka je lafiya ko ba za ka je ba. Why? Da haka mu muke da daman da za mu fito mu protest na limana, amma ba mu yi ba sai da wasu suka fara sannan muka fito. Sannan mu din da ba mu da amfani, mu almajirai ne, yan maula, yan kaza, yan kaza, yan kaza, yau mu ake neman taimakon mu. Don haka daga kan gwamnatin zuwa kan yan uwanmu yan arewa, wannan ya zama darasi a gurin su cewa si empowering din mu. Empowering ba yana nufin sai an ba mu kuɗi ba. No, magana mai kyau ma, yabo mai kyau da kuma gyara. Idan har za ka yi gyara wa mutum abu, ka gyara masa cikin hanya wanda zai iya fahimtar ka ba tare da ka kushe shi ba. Mutane da yawa suna ɗaukan makiya a matsayin treat. Ni a guri na maki ba treat ba ne, saboda makiyinka shi kaɗai yake gaya maka gyara. Shi yana nan yana ganin yana cin mutuncin ka, ya zage ka ne, ya ɓata maka, amma kai in mai tunani ne ka gane abin da yake yi, sai ka toshe gurin don gobe kare samu hanyar da zai gani ya zage ka. Masoyinka zai ga kayi kuskure mai girma, amma saboda soyayya ba zai gaya maka ba. In kai sa'a ma, in baka sa'a ma sai ya ba ya ce kai ne kana kaza, saboda me? Shi soyayya ne, ka burge shi kuma ba daidai ba ne. Amma makiyinka duk kankantar laifi zai gaya maka. Don haka ni a guri na makiyi ba abin gudu ba ne. Amma dai ina so yan arewa su gane cewa yaban mu da ƙara mana ƙarfi shi zai sa mu riƙa fito muna tarewa masoyanmu talakawa, tunda muna da bakin da za mu yi magana a jimu, muna da fuskan da za mu fito a kalle mu, muna da ƙarfin da za mu fito idan mutum ɗaya ya magana ya jawo mutum 1000. To su ya kamata a ce suna empowering ɗinmu da kalamai masu kyau. In za su yi program ɗinsu na talla, su haƙura da kudu su ɗauko arewa. In za su yi abinsu na biki, su haƙura da kudu su ɗauko arewa. Duk wani abu da za a iya yi, muna da celebrities ɗin nan, amma za a tsallake ka a ce biki za mu yi, Adam Zango muna buƙatar ka, a to ku bani miliyan 2. A kai haba, ku rabu da shi. Sai a ɗauko Ricardo Bank, sai a bashi miliyan 5, kuɗin jirgi da shi da mutanensa, hotel ɗinsa, abincinsa, kaza. An bar Adamu Zango dan ya ce a bashi miliyan 2, saboda mai shi Bahaushe ne, dan arewa, yana da sauƙin kai, kuma za a kira shi a waya direct a yi magana da shi. Ricardo Kwan baka isa ba har ya zo bikin ka ma baki isa ku yi magana da shi ba, sai dai manajansa, kuma haka ana respecting ɗinsu. So wannan shine kiran da zan yi wa 'yan arewa da kuma matasa 'yan uwanmu, mu taimaki junanmu. Wannan shine kaɗai mafitan da za mu zo muna alfahari da kanmu a nan gaba arewa.
Albarka Rediyo, ko kana da wani fata a gare ta?
Albarka Rediyo, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja, Allah ya ƙara muku masoya, kuma Allah Ubangiji ya sa ku kasance masu taimakon al'umma. Irin programs ɗin da kuke yi da irin abin da zai taimaka wa al'umma, zai motivating ɗinsu da su dawo hanya madaidaiciya, su daina abin da bai dace ba. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Akwai sako ga 'yan uwanka jarumai?
Yan uwana jarumai kawai babu abu guda ɗaya, babu wani sako da zan iya faɗa musu illa haɗin kai. Tunda na shigo harkar nan shekara 16 da nake gaya maka zuwa 15, ban san lokacin da zan iya cewa ga lokacin da kanmu ya haɗu ba, wanda wannan abin shi ne yake tarwatsa mu. Mun ɗauki a iya wuri ɗaya ne, idan za mu haɗa kai sai mu kalli iya waɗanda suke Kano, sai mu ce mu ne jarumai, mu ne ƙungiya, mu ne kaza. Bayan a garuru a arewacin Najeriya akalla akwai state kusan bakwai suna yin harkar fina-finan nan, kuma suna da ƙarfi, suna da jarumansu. Wanda ya shiga Jos, yan Jos ce bare, wanda ya zo Kano, yan Kano ce bare, wanda ya zo Kaduna, yan Kaduna ce bare. To ta yaya za a haɗa kai? Ba a haɗa kai, babu haɗin kai. Abin da ake buƙata shine mu haɗa kanmu dukanmu, shugaba ɗaya, cabinet ɗaya, kaza ɗaya, kowane guri a ce eh ga nasu ɗin, ga shugaban ƙasarmu, ga gwamnoninmu, ga 'yan majalisunmu. Duk wani abu da ya fito, in ana so a tsayar da doka guda ɗaya, sai a ce shugaban ƙasa ko a ina yake ce Katsina wane ya mana laifi, ku yi masa hukunci kaza. To amma idan 'yan Katsina suna da ƙungiyar su daban, 'yan Kaduna, dan me zaka ce wa ɗan ƙungiyar da ke Katsina wai an dakatar da shi ya dakatu? Babu. Jarumai da ma'aikatan cikin masana'antar Kannywood, mu haɗa kanmu, ita ce kaɗai hanya madaidaiciya, kuma ita ce kaɗai hanyar mafitar mu. In ba haka ba, a haka za mu ta tafiya har zuwa lokacin da kila sai dai 'ya'yanmu su zo su koya mana hankali.
Mai sauraro, tattaunawar mu kenan tare da jarumi Adam A. Zango a cikin wannan shiri na Taskar Mawaka. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuwa za mu je ga Halilu Dattawa domin ya gabatar mana da shirin nan na duniyar hip hop. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan mita 97.5.